Assalamu alaikum. Malam Tela, barka da aiki.
Yawwa, barka da.
Yawwa. Masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku cewa za mu ringa kawo muku salo na ko samfur na ɗinkuna daban-daban a wannan channel namu mai suna Nguru TV. To haka mun kawo muku yadda ake yanka riga rafa daki-daki. To yanzu za mu nuna yadda ake haɗa ta. Duk da cewa yanzu misali akwai wani ɓangare na rigar da already an riga an ɗinka shi. To amma yanzu za ku ga falle-fallensa da yadda za a haɗa shi. Misali, Malam Tela, barka dai.
Yawwa, barkanka.
Yanzu wannan misali, wannan ya take ne rigar misali?
Wannan shine bayan Eh, yanzu wannan bayan riga ne.
A misalce.
Gashi nan.
Wannan falle guda ɗaya ne.
Eh, falle ɗaya, falle biyu bayan riga kenan.
Bayan riga.
Eh, an tashi misali. Gashi ga yadda za a. Wannan shine allowance ɗin gidan zip da za a cire. Gashi. Yanzu misali. Already. Gashi. Yawwa, wannan bayan riga ne. Gashi.
Wato nan dai a taƙaice nan bayan riga ne aka.
Bayan riga ne, gashi ga allowance ɗin Gidan zip, yawwa.
Ga allowance ɗinsa, eh. Nan za a sa.
Yawwa, eh.
Yawwa.
Misali yanzu kuma wannan baya kenan. To ga gaban riga.
Nan kuma shine gaban, ainihin gaban riga kenan.
Gaban riga, eh, gashi. Gashi ga breast cup ɗinsa.
Eh. Okay.
Suna gani?
Wato nan shine dai riga da ake kira mai breast cup ko?
Mai breast cup.
Mai breast cup riga.
Mai breast cup.
Eh.
Wannan Ga gaban.
Yanzu nan ga bayan, ga kuma gaban. Yanzu me ya rage yanzu?
Yanzu haɗawa za a yi.
Yanzu haɗa riga za a yi a taƙaice. Sai ku biyo masu kallon mu ta yadda za ku ga yadda za a haɗa wannan rigar.
Misali. Ana gani ba? Yanzu kaga gashi.
Yawwa, yanzu nan wato an haɗa.
Eh, an haɗe kafaɗa.
An haɗe kafaɗa gaba da baya
Gaba da baya, yawwa. Yanzu za mu yi measurement nata. Measurement nata yanda za ta
Wato yanayin abunan space.
Space ɗin wacce za a ɗinka.
Yawwa, faɗin rigar.
Eh, faɗin riga. Misali.
Wannan yanzu misali wannan na babban mace ne ko kuma na ƙarama?
Wannan na budurwa ne.
Na budurwa ne.
Na budurwa ne, yawwa. Wannan na budurwa ne.
Gaskiya ne.
To, yanzu misali za mu fara nan kamun zuwa haɗewa. Yawwa, already muna amfani da chalk wajen seta ɗinkin kansa saboda ko ina ya tashi safe kenan.
Ko ina ya tashi safe.
Yawwa. Misali, kafin dai, gashi na zo a jiki. Yawwa, to ka gani yanda na zana chalk ɗin nan? To nakan yi haka don ɗaukar seti.
Ok, wato sai an zana chalk ta yadda zai bada.
Ni dai ina yin haka already saboda abu ya tashi Yayi kyau kenan.
Gaskiya ne. Yayi kyau.
Saboda kar ka je nan ka ɗinka shi daban, nan ma ɗinkin ya zo ya baka daban.
Zai bada daban.
Amma sakamakon kaga chalk ɗin nan da na sa, shi zai bani center. Ana kallo ba? Yawwa, to. Ka gani yanda na yi ba? Yanzu misali zan zo in yi cutting ɗin hannu inda zan sa hannuna da sauran wannan.
Wato sai an gama haɗa gefen sannan za a zo a fitar da yadda za a Ɗora hannun.
ɗora hannu. Eh, gashi nan dai already daman da akwai, amma saboda yayi kaɗan, dole sai an ƙara yanka shi already saboda daman a yanka ana ɗaukan shi over.
Yanzu misali kafaɗa ta hannu misali daga nan zuwa kamar inci nawa ya kamata a ɗauke ta kenan?
Eh, misali ya danganta, saboda ka san su mata ba su da shoulder sosai. Ba kamar maza ba. Already dai ka gama ɗinka shoulder duka kar ta wuce 16.
16.
Eh, a ta yi girma babbar mace ne ta je 18, ai ta je 17, 18. Amma in dai budurwa ce ba ta wuce 16.
16.
16 da rabi.
16 da rabi.
Yauwa, mace kenan, ka san tunda ba.